Halifa Sunusi da suka tafi karɓar mulki na ƙasa a wajen gwamnatin England, watansa 6 a ruwa, bai ci ba bai sha ba. Ayya samadaniya ce. Ai shi da'iman a cikin, ai a ƙa'idan Halifa Sunusi, na ji an ce, wannan ba a bakin shehi na ji ba, amma wannan magana zan faɗa maka a bakin shehi na ji. Na ji an ce in dai mutum zai yi minti 5 da janaba a jikinsa, to Halifa Sunusi ya fi ƙarfin shi a duniya. Wallahi tallahi. In dai zai yi minti 5 da janaba a jikinsa, to Halifa, kowaye mutumin kuma, to Halifa Sunusi ya fi ƙarfinsa. To wannan nake gaya maka kuma wannan a bakin shehi na ji. Sai da Sardauna ya ce, haba ɗan Bayero, menene Allah bai baka ba? Duk abincin da aka kama ka ci a cikin jirgin ruwa. Ce duk abincin da za a kama ka ka ci, sai to so kake ka zama Allah?
La ilaha illallah.
Eh.
An tafi.
Wallahi sai dariya kawai. Wannan shehi ne yake gaya mu. Da aka je wajen karɓan mulki, Halifa Sunusi namiji ne.
Jarumi ne.
Da aka je wajen karɓan mulki a wannan lokacin, gwamnan Kano, gwamnan Arewa, ya yi arzikin da ba har ya koma ga Allah shikenan. Saboda shari'a, a gidan wajen da za a karɓi mulkin, an sa duk wanda ya zo sai ya buga ƙofa tukunna a buɗe, Turawa su karɓe shi. Duk wanda ya zo, sai shi gwamnan Kano sai ya ce shi sarkinsa ba zai buga ƙofa ba. Sai aka sa caca, dolensa sai ya buga, ce ba zai buga ba. Dole sai ya ce ba zai buga ba. Da Halifa Sunusi ya zo ya ce to, shai ne yake gaya wannan, ya ce da in aka zo kofan, in kana buɗe, in aka kwankwasa kofan za a buɗe maka, ana buɗe maka zaki ne zai taso maka amma na roba, sai ka ja baya. Haka aka dinga gwada mazajen da suka je karɓan mulki. Da Halifa ya zo sai tsaya, ya ƙi ya buga kofan saboda mulki. Sai kofan tana ɗin ɗin, ana buɗewa sai aka ga Halifa ne. Wannan dalilin da gwamnan ya samu wannan cacen da ya ci akan wannan maganin kenan. Babu wanda ba bai buga ba, kuma ya shiga zakin ya taso masa, bai ko kula shi bai yi ba.
Lalle wancan magana ya tabbata. Dan an ce an taɓa rufe masa hannu. Ko tun da ko Daura ne.
Ai
Bai ce hannunsa ya matse ba.
Halifa, ai ga ai wannan To ka san a wannan tafiyar shine ai sai da suka tsaya a Kaulaha, Shehu Ibrahim ya suka tsaya a ruwa, mai sunan garin, ba Mali ba, Gambia.
Magana ya daidai da wancan.
Shehu Ibrahim ya zo ya shiga ya musu addu'a tukuna suka wuce karɓar mulkin Najeriya.
Dama ana haɗe da shi kafin a Wato muna tare da shi tun kafin a karɓa.
Yana haɗe. Ƙwarai da gaske, sai da ya musu ma addu'a tukuna kafin suka je suka karɓi mulkin.
Ya nuna mana soyayya gaskiya.
Ai akwai abubuwa da yawa. To irin wannan mulkin.